To madalla, masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare da sharhin kanin jaridu, inda muke sharhin kanin jaridu kuma da fashin baki akan abin da ya shafi kanin labaran safiya da muka wayi gari da su tare da yan uwa abokan aiki da kafafen yaɗa labarai daban-daban, wani lokutan ma da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai a wato na kafafen yaɗa labarai na zamani, wato abin da ake kira wato online media. Dukkan su muka kasance da su domin wato sharhi da fashin baki, inda a safe yau nake tare da Alhaji Ibrahim Nasir, wanda yake kamar yadda aka sani shi ma ɗaya daga cikin waɗannan mutane da na ambata, wato masana hakan yaɗa labarai ɗin kenan, wanda da shi ne a safe yau insha Allahu za mu yi sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi wasu daga cikin kanun labaran da za mu ɗauka. Alhaji Ibrahim, barka da zuwa.
Barka da.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau.
To madalla, kai tsaye bari mu je ga batun da ya fi jan hankali a cikin jaridun safiyar yau, inda za mu ɗauki batun na hare-haren 'yan bindiga da ƙara ta'azzara, inda kusan kowaɗanne jaridu za ga suna ɗauko hukunci, suna ruwaito kashe-kashe da kuma hare-haren 'yan bindiga. Idan ka kalli batun tsaro, musamman arewa maso yammacin Najeriya da arewa maso gabacin Najeriya, inda nan ne al'amarin ya fi ta'azzara. Sannan akwai batun da nan ɗin sabbin hafsin sojoji da aka yi, wanda kusan ko da yaushe idan aka yi irin wannan al'amarin, 'yan Najeriya na da wani buri da kuma tunanin cewa hakan zai haifar da wato ɗa mai ido ko kuma samar da mafita akan abin da ya gagari al'umma. Kuma sai ka ɗauki akwai batun da shugaban ƙasa ya yi na ba su umarnin su kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan, a wanda yake cewa kafin damunar bana, wanda duk a cikin yunkuri ne ana ganin da ake yi na ganin an kauda wannan matsalar tsaron. Sai gashi irin waɗannan har-haren suna ta faruwa a jihar Kaduna, wato Kangi, ƙauyen Kangi a jihar Kaduna, wato da Igabi, Giwa da Cikun, duk an kai waɗannan hare-haren waɗanda ana ta ta'addancin, akwai an ce ana ta asarar rayuka. Shin ganin yadda 'yan ƙasa suke da buri akan waɗannan jami'an tsaro sabbi da aka sanya, da kuma tabbacin da suka ba wa 'yan ƙasan, da kuma irin kiran da shugaban ƙasan yayi, ya kake ganin alaƙa shi da irin waɗannan hare-haren da ake za a iya cewa ana kaiwa yanzu fiye da baya ma?
Wato gaskiya 'yan ƙasar nan sun samu kansu a cikin wani hali wanda kusan ba su taɓa samun kansu a cikin shi ba. Da farko dai naɗa sababbin
hafsin sojoji, hafsin sojoji,
hafsoshin hafsoshin sojojin nan, wato ba ƙaramin ci gaba ba ne. So a nan mun jinjina shugaban ƙasa sosai, kuma da fatan Ubangiji Allah ya taimake su su yi abin da ya kamata. Amma fa akwai aiki a gabansu, saboda wato abin da ya sa ce akwai aiki a gabansu, su wa'annan 'yan ta'addan sun riga sun gano cewa ko da yaushe aka yi musu irin kamar biri-biri ɗin nan, idan ba ku aje makamanku ba za mu, sun san cewa ba wani abu ake ba.
Kana ganin duk wasu na ganin cewa duk barazana ce?
Kawai barazana ce, haka suka gano. Idan da an taɓa nuna musu lokacin da aka nuna musu cewa idan ba ku aje makamanku ba za a yi muku kaza, kuma an ba an musu din, duk da ina gani yanzu ba mu samu kan ma inda muke ba.
To amma an ana kai hare-hare kuma sojoji suna kai hare-hare ga 'yan ta'addan, kana ganin wannan duk za a ɗauki shi a matsayin barazana?
Ai ban ce ba a kai hare-hare ba. A sojoji suna kai hare-hare, amma ai suna kai hare-hare. Idan da an kassara su, ina za su iya kai hare-hare? Ka fahimta? Saboda an waye gari ko jiya ne ko a Yau a jihar Kaduna, Cikun, Igabi da Giwa, ba ma a maganan wajen su Birnin Gwari, wanda kusan ba a sati ɗaya ba a kai musu hari ba.
jihar Kaduna.
Jama'a kamar ba a cikin Najeriya suke ba, kamar ba su da shugabanci.
To akwai umarnin da shugaban ƙasa ya ba da na cewa su kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan kafin damina ta sauka wa manoma su fara, domin samar da ina ga ingantaccen abinci ne, ko kuma a batun ne na ganin cewa a nuna kusancin yadda za a kawo ƙarshen jami'an tsaron, kuma duk da haka ga irin waɗannan abubuwan na faruwa. Kana ganin cewa wannan a iya cewa kusan dungure ne ake ce za ana dungure goshin jami'an tsaron 'yan Najeriya da irin nuna cewa ba su isa ba, shi za ke kai hare-haren?
Ai abin da nake so ka gane, shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarin shi wajen gaya musu cewa su yi hanzari su kawo ƙarshen wannan matsala da muke ciki. Amma in ya ce a hanzari a kawo ƙarshen, a nan fa ake tsayawa. Don ina tabbatar ma idan da daga nan ana ƙara gusawa gaba, ana nuna musu idan fa ba ku yi ba ga matakin da za a ɗauka, kuma an ɗauka, duk da an wuce wurin.
Wato kana ganin akwai sakaci da jami'an tsaron kenan?
Akwai sakaci, suna iya ƙoƙarin su, amma idan ana cikin hali irin wannan, wato halin fa ya wuce na wasa.
Malam, mutane suna cikin halin tashin hankali fa.
Mai baiwa shugaban kasa shawara akan sha'anin tsaro ya yi wani furuci na cewa fa gwamnati ba ta iya sulhu da 'yan ta'adda ba a daidai wannan lokacin, domin za a kamar ta gaza ne, sannan kuma ba su shirya ba kam yanzu yin sulhu, domin shine ba shi ba ne mafita. Amma daga baya wani zuwa wani lokaci idan sun ga sun zo da sulhun ko sun so sulhun, su 'yan ta'addan za su iya neman gwamnati, amma yanzu suna ganin ba shi ba ne mafita. Sai ka duba abin da yake faruwa, kana ganin a daidai wannan lokacin wannan furucin ya yi daidai da nuna cewa jami'an ba su isa, su waɗannan 'yan ta'addan ba su isa ba, sannan kuma akwai yunkurin da gwamnati ke ƙoƙarin yi akan shi kenan?
Wato gaskiya ne, gwamnati idan za ta iya bai kamata ma ta tsaya ma ana maganar sulhu ba. To amma gaskiyar lamari da muke ciki, matsalolin tsaron nan sun yi yawa. Ka duba arewa maso gabas, arewa maso yamma, tsakiya, ta ko'ina fa abin ba daɗi. Jami'an tsaron nan su nawa ne? Ba su isa ba. An kai wasu can, an kai wasu can, an kai wasu can, ba a gama ta can ba nan ta ɓarke. Yadda ka san fa ake cewa mulkin Najeriya kamar rigar siliki ce, da ka ɗaga nan nan ya abin nan, haka fa ake. So na yadda cewa gwamnati bai kamata ma ta tsaya ta yi magana wani sasantawa da su ba. To amma idan ta bar su su yi wuta da wuta za a iya, saboda mu ba mu ga alama ba.
To amma za a iya cewa dai adadin jami'an tsaron ya fi na 'yan ta'addan, ko ba za a iya gane ba?
Ya fi, amma matsalolin tsaron sun yawa ne a ƙasa. Wallahi matsalolin tsaron nan da yawa. Tarihin ƙosai da wanda take so ƙosan, shi ba ƙosai shi ne fesan zafin da yake sha. Ku kuna nan Abuja ne, amma a can halin da ake ciki fa malam ba fa na wasa ba ne. So ina gani kafin gwamnati ta shirya ta samu makamai, ta samu sojojin da za ta iya yaƙi da su wuta da wuta, maganar sasancin nan ina gani ya kamata a duba.
Ba ganin gwamnati tana la'akari da irin jihohi kamar irin jihar Zamfara, jihar Katsina da suka hau irin wannan teburin sulhun, daga baya kuma bai haifar musu da ɗami ido ba, ganin da daga cikin abin da ya cire gwamnati karshashi ko kuma tunanin ta yi hakan?
Wato matsalar da aka samu na Zamfara, ai jihohin ai ba Zamfara ba ce kawai, Zamfara, Katsina, Kaduna, Niger. Idan Zamfara ta ware ta yi ita kadai, to sauran jihohin fa?
To amma kuma ana ci gaba kai da har a cikin wannan jihohin.
Shi din ne abin da nake so, da gaba ɗaya wuraren da ake abin nan gwamnati ta shigo ta tsaya a tsakiya gaba ɗaya ta jawo gwamnonin nan su zo su haɗa kansu. Ina tabbatar ma in dai za a haɗa kai to za a nemi mafita.
Da wannan ya iya cewa kenan su kansu wato shugabannin al'umma kamar irin gwamnonin suna da rawar da suka taka wajen sa al'amarin ya ƙici yake nan.
Kwarai kuwa, saboda akwai bambancin ra'ayi. Banda ma wani maganin bambancin siyasa, akwai bambancin ra'ayi. Wannan me yasa shi ne zai zo ya kawo wannan shawarar? Idan ka fahimta ka gane, idan shawara ni ba ni na ba da ita ba, to me yasa shi wancan ne zai ba da ita kuma a yi amfani da ita? Alhali ni na ganin halin da ake ciki, a gudu tare a tsira tare ya fi duk wani abu da za a ci ciran dan adam ko da guda ɗaya ne. Wallahi ina gani ba laifi ba ne.
Da kai maganar batun ƙarancin jami'ai, sai na tuna a cikin batun da ke cewa shi gwamna Muhammad Matawalle yana maganar cewa akwai karin jami'an soji 6,000 za a sa a jihar Zamfara, baya ga wasu dokoki da aka kakaba ko aka ce aka sanya wa jihar na ganin cewa an daƙile waɗannan hare-haren, wanda hakan na nuna cewa akwai jami'ai sannan kuma gwamnati tana yi da gaske. Shi ma wannan a iya kiran shi cewa a wannan ungulu ne da kan zaɓen, kamar yadda wasu suke ganin cewa ana faɗi ne kawai a rubuce ma ba a aiwatar da shi.
Wato kar ka manta kwanakin baya shugaban ƙasa da kanshi ya je shi har Zamfaran nan, aka yi launching ɗin wani operation something something a cikin daji da sojoji. Shugaban ƙasa na hawa jirginsa yana tafiya, shikenan.
Ya tafi da dokan.
Shikenan. Ai matsalar wato abin da yawa fa, abin da yawa ba wai kawai a faɗa ba ne kawai, a faɗa a cikan shi ne. Idan da za a faɗa a cika ɗin, wallahi to falal hamdu.
Daga nan bari mu shiga batun nan nake magana akan raba wato rigakafin cutar corona da gwamnati take cewa za a kashe kimanin naira biliyan 10 a ga wajen rarraba waɗannan allurai. Kuma sai gashi ka maganar batun tsaro kuma al'ummar nan ta haɗa duka Najeriya ake magana. A kalle kuɗaɗen da aka ce za a ware ko za a kashe baya ga na samar da allurar sai wajen rarraba ta naira biliyan 10. Kana ganin akwai batun da ake ganin cewa samun karbuwa ma ita kanta allura ga 'yan ƙasa wani abu ne mai zaman kanshi. Shin waɗannan kuɗin a iya cewa sun yi Daidai da abin da ake cewa za su iya yin abin da ake so a cimmawa din, ka a zo magana adadin kuɗin, wato saƙon da ake so a isar din, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kana ganin wannan hanyar da aka fito za ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cimma burin yi wa 'yan ƙasa waɗannan alluran da ake tunanin yi?
Wato ban ce ba zai iya sa wa a samu nasarar abin ba, amma yadda gwamnati lokaci guda irin ta zabura ta nuna damuwarta akan wannan magana na corona nan, wato yana daga cikin abin da yake sawa mutane wasu wasi a zuciyarsu. Saboda me? Mutum ne ya shekara da shekaru matsala ta tsaro, matsala ta yunwa, matsala ta talauci ta yi katutu a zuciyar shi ko ta masa katutu, ba a zo an ba shi tallafi ba, sai lokaci guda saboda koronan nan ta shigo. Kwana nawa mutane nawa suke mutuwa a magana wannan tsaron? Ba ma a magana su. Sai corona nan da kwata-kwata, ba wai na ce ba corona ba, akwai corona. Cikin wannan a ce an ware naira biliyan 10 kawai wai saboda kai alluran rigakafin nan da za a yi, ba fa kuɗin alluran ba ne, ba kuma kuɗin aikin ba. Wannan biliyan 10 an ware ne fa kawai saboda a ɗauke ta daga Abuja a kai ta sauran jihohi.
Eh, saboda kula da lafiyar 'yan ƙasa, tana 'yan ƙasar duka kusan haƙƙinsu ne aka yi amfani da shi wajen isar da saƙon gare su da kuma kare lafiyarsu.
A ciki da kai maganar isar da saƙo, nawa aka ware aka ba wa hukumar wayar da kan al'umma, NOA kenan? Me ta yi na wayar da kan al'umma akan wannan? Idan ma an kai allurar, kuna da tabbas cewa 'yan ƙasa za su karɓi allurar? Malam, ina tabbatar ma halin da mutum kai, idan fa ruwa ya ci mutum ka bashi takobi, wallahi kamawa yake. Akwai wuraren da matsala ta yi wa mutum katutu, shi inda zai ga koronan ma hannu biyu zai cafke ta ya haɗi da abin da za a masa, saboda ya tabbatar idan ya haɗiye ta ya mutu amma huta. So ba na ce ba corona ba, akwai corona, amma halin da mutane suke ciki akwai abubuwan da suka fi corona nan muhimmanci, wanda idan da za a iya ɗaukan biliyan 10 nan ma da kawai za a kashe wajen rarraba wannan kayan, a sa ne bi cikin tsaro ko kuma a sa wajen siyan abinci da za a raba mutane gida-gida mabukata, da ina tabbatar maka 'yan Najeriya farin cikin da za su yi wallahi sai ya wuce wannan. Wai maganan a moving ɗinta da naira biliyan 10 kawai moving fa, ba a yi maganan kuɗinta ba, ba a yi maganan kuɗin da za a kashe wajen aikin ba. Haba.
Akwai batun da gwamnati ya cewa takan fito da harkoki na kunce tsare-tsare ko shirye-shirye na wayar da kan al'umma. In kai magana wayar da kan al'umma da kuma batun nan na samar da aikin yi ga matasa, kila a ce horar da matasa da kuma jami'an tsaro ma da muka yi magana da an kai irin waɗannan, ba ganin cewa tana ganin wannan yunkurinta ne abin da ta iya a wannan ɓangaren, yayin da kuma wannan shi ma wani abu ne tasirin abin da ta iya kenan a ɓangaren da ya shafi corona. Ba ganin ita iya saboda mai da hankali ko kuma abu ne wanda ake ganin yau ko gobe zai iya karewa, shi yasa aka karkatar da waɗannan kuɗin akan shi?
Ba wai na ce ta yi laifi ba, amma naira biliyan 10 cikin halin da muke ciki na ƙasa ba kuɗi. Bari in baka misali. Gwamna Zulum na Borno kwanan nan ba a daɗe ba ya ziyarci Sansanin 'yan gudun hijira.
sansanin 'yan gudun hijira.
Abin da zai baka mamaki, cikin mutum 1000 ya samu cewa mutum 650 ba ma 'yan abin nan ba ne.
Ba 'yan gudun hijiran gaskiya.
Ba 'yan gudun hijiran gaske ba ne. Kawai yunwa ce da talauci da babu da ta musu katutu, sai ga inda za su je su samu nutsuwa, su samu abincin kyauta kawai cikin nan wurin ne.
Sauƙi.
To malam, ka faga halin da ake ciki, ka ga mutum ya bar gidan shi, ya yi tsalle ya shiga sansanin gudun hijira. Malam, abin da ya koro me na Hausa take?
Wato abin da kuma tsira daga rami faɗa wuta.
Ya faɗa wuta, ka san aya hutar zafi.
Wato kana ganin cewa waɗannan kuɗaɗen da an karkatar da su ga abinci da to, amma duk abin da yanzu kusan wannan abu ne da ake ganin cewa zai iya shafa kowa, yayin da kila ita yunwa ɗin tana da takaitacce ko kuma akwai ba ta kai matsala ta irin wannan cututtukan da ake faɗa kamar yadda aka sani wa ƙasashen duniya illa. Ba ganin shine ƙara sa wa gwamnati ƙarshe shi da kuma ƙara mata ƙarfin gwiwan a yi ƙoƙari a ga cewa an ga bayan wannan cuta?
Ni fa ban ce ba corona ba, amma ina tabbatar maka babbar corona, babbar cuta yunwa. Har yanzu ni na fi goyon bayan a tallafa wa al'umma su ci abinci. Ni ya fi maganan a kashe naira biliyan 10 Wajen ɗaukar allurar rigakafin nan daga Abuja a rarraba jihohi. Kuma ma ni ba na son ne lalata abin nan, ni ce ɗaukan allura a raba ta ƙasar nan naira biliyan 10 ba, ba fa miliyan ba fa.
To faɗin ƙasar ne da kuma yawan al'umma.
Faɗin ƙasa da yawan al'umma, kowace local government ne za a kai, ba jiha ba ne za a kai?
Ai ana ganin isa ga kowa waɗannan kuɗaɗen aka ware.
Ya suke da tabbacin in ma sun kai ɗin mutane za su karɓa? Yanzu bari in baka misali, gwamnan Kogi tun da aka fara harkar wannan corona shi ya ma fito fili ya ce shi bai yarda da wannan magana ba. Me aka ce mishi?
Ya ce ba zai anshi allurar ba.
Allurar nan da aka yi magana kwana-kwanan nan ya ce shi ba ma ya so a kai kasuwa. Me aka ce mishi? Ko shi ba ɗan ƙasa ba ne? Ko a'a, abin da ya faɗa to gwamnati ta yarda kenan corona babu. Mu ba mu ce babu ba, amma dai abin da muka ce matsaloli da suka damu al'umma suna nan da yawa. Barantana mu ɓangaren mu maganan tsaron nan, maganan yunwa, maganan buƙatu na rayuwa, wallahi su ne suka tsaya wa mutane. Ina tabbatar ma gobe ko yau ɗin nan wani in zai ga corona ido da ido, wallahi hannu biyu zai sa ya cifke ta ya haɗiye, saboda halin da yake ciki ya fi na corona.
To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, Alhaji Ibrahim Nasir kenan wanda muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, kuma kamar yadda kuka ji mana sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi wasu daga cikin kanin jaridun da muka ɗauka. Ina nan ne zan yi sallama da shi kuma shiga wani kashin na shirin na wato karin kumallon safiyar yau. A Alhaji, muna godiya da fatan cewa za mu kasance da kai a wani lokacin idan muka buƙaci ka.